ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 10 ga watan Shawwal bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 11 ga watan huɗu shekara ta ga watan biyar shekara ta 2022. Wannan shine majalisinmu na farko dangane da karatun wannan risala ta Wasaya wa Taujihat fi Fiqhi Ta'abbudi li Rabbil Bariyat ta babban malami Sheikh Ibrahim ibn Amir Ar-Ruhaili hafizahullahu ta'ala. Wannan littafi unwanin shi shine Wasaya wa Taujihat, waɗansu wasiyoyi da waɗansu faɗakarwa da tunatarwa fi fiqhi ta'abbudi li rabbil bariyat, dangane da fiqhun bauta ma Allah subhanahu wata'ala, fiqhun ibada da bauta ma Allah. Akwai waɗansu wasiyoyi da malam yayi da waɗansu faɗakarwa da yayi guda 10 a cikin wannan risalar, wadda za ta taimaka ma bawa wanda yake neman kusanci zuwa ga Allah, ko kuma wanda ya yi waɗansu ayyuka na bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ya kamata ya rinƙa kallon wannan ibadar da ya yi ma Allah bayan ya yi ta, musamman bayan wucewar wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ayyukan da aka aikata na Ramadan ɗin nan, ya ya kamata bawa ya rinƙa kallon waɗannan ayyukan da ya aikata, kuma wacce irin falala Allah maɗaukakin sarki ya yi mai da ya kamata a ce yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala a kai. Sheikh Ibrahim ibn Amir Ar-Ruhaili hafizahullahu ta'ala malami ne wanda yake shahararre musamman a babin abin da ya shafi aƙida. Ustazu doktor ne, profeso ne a kulliyatul da'awa wa usuluddin a qismul aqida a Jami'atul Islamiyya a Madina. Da haka malami ne wanda takhassus ɗin shi a babin aqida ne. Da haka duka aksarin ayyukan shi da juhud ɗin shi sun mai da hankali ne akan abin da ya shafi aqida da karantar da littattafan aqida da kuma rubuce-rubuce akan abin da ya shafi aqida ɗin. Har yanzu kuma malami ne mai karantarwa a abin da ya shafi aƙida da tauhidi a Jami'ar Musulunci ta Madina. Yana da littattafai da yawa da ya rubuta, amma dai mafi shahara a cikin littattafan shi ko mafi fa'ida a cikin littattafan shi shine littafin Mawqifu Ahlus Sunnati wal Jama'a min Ahli al-Ahwa'i wal Bid'ah, matsayin Ahlus sunna dangane da 'yan bida'a, wanda wannan risalar shi ce ta doktora da yayi a Jami'ar Islamiyya, wanda wannan littafin an buga shi a mujalladi 2. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi mu'amalar 'yan bida'a. Duk wasu mas'aloli da suke da alaƙa da 'yan bida'a da dangane da alaƙa da su da mu'amala da su, to ya tattauna akan waɗannan matsalolin a cikin wannan risala. Yana da wasu littattafai da yawa banda wannan, amma dai wannan yana daga cikin muhimman littattafan shi da ya rubuta. Akwai Muktasar aqidatu ahli sunna wal jama'a fil qada'i wal qadar. Akwai Mahdhul Isaba fi manzilati sahaba, dangane da abin da ya shafi matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sauran ɓangarori da yake da suna rasa'il da ya rubuta a wannan babin. Da haka malam ya buɗe da wannan risalar da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallama da aminci su tabbata, salati da sallama su tabbata akan manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ala alihi, kuma su tabbata akan iyalan shi, wa sahbihi, da sahabban shi, wa man ittaba'a hudahu, da kuma duk wanda ya bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma salati da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa ba'du, bayan haka, fa hadhihi wasaya mukhtasara mufida, waɗannan waɗansu wasiyoyi ne taƙaitattu masu fa'ida, fi fiqhi ta'abbudi lillah, a babin abin da ya shafi fiqhun bautar Allah subhanahu wata'ala. Anwantu laha, na yi ma wannan wasiyar da faɗakarwa unwani, ma'ana na sa musu suna wasaya wa tawjihat, waɗansu wasiyoyi da waɗansu faɗakarwa, fi fiqhi ta'abbudi li rabbil bariyat, a babin fiqhun bautar ubangijin halittu. Mala ya ce udhakkiruka biha akhil muslim, ina tunatar da kai ya kai dan uwana musulmi, fi khitami hadha ash-shahr al-karim, a ƙarshen ko bayan wucewar wannan watan mai alfarma mai daraja, shine watan Ramadan. Shahru Ramadan al-mubarak, shahr watan Ramadan mai albarka. Mahabbatan wa nushan, ina tunatar da kai da waɗannan nasihohin da fa'idoji saboda soyayyar da nake yi gare ka da kuma nasihar da nake yi gare ka, la'alla Allah an yanfa'ani wa iyyaka biha, wataƙila Allah ya amfane ni, ni da na rubuta da kuma kai da kake sauraro, Allah ya amfane mu da wannan nasihohi da kuma wasiyoyi da zan kawo guda 10. Malam ya ce awwalan, na farko daga cikin waɗannan wasiyoyi, i'lam ya Abdallah ma 'allamaka Allah, ka sani ya kai bawan Allah, ka san abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da kai. Abin da yake so ka sani shine annallaha ghaniyun 'anil khalqi ajma'in. Allah maɗaukakin sarki ya wadatu daga barin halittu gaba ɗayansu, bai da buƙata a wurin halittu gaba ɗaya, ko da su ko ba su, Allah shine Allah, yanda yake da matsayin shi da darajar shi da ɗaukakar shi, babu abin da zai ƙaru ba kuma abin da zai ragu. Da haka Allah ya wadatu daga barin halittu gaba ɗaya, fi kulli shay, a komai, ba wai a babin ibada ba kawai, bai da buƙatar ibadarsu, bai da buƙatar samuwarsu a bayan ƙasa, bai da buƙatar mu'amalarsu, bai buƙatar komai. Duk wani abu da ka sani, Allah ya wadatu daga barin halittu dangane da wannan abin. Wa annal khalqa, su kuma halittun gaba ɗayansu, kulluhum, babu wani da zai fita, mala'iku, annabawa, aljanu, mutane, dabbobi, kowa da kowa, fuqara'u ilai ta'ala, mabukata ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani wanda bai da buƙatuwa zuwa ga Allah, ko da gwargwadon ƙyaftawar ido. Duk abin da ka gani na halitta mabuƙaci ne, yana da buƙatar Allah. Babu lokacin da zai iya cewa a minti ɗaya yanzu bai da buƙatar Allah, bai da buƙatuwa zuwa ga Allah, babu wannan lokacin. Da haka Allah mawadaci ne, bai buƙatar komai a wurin kowa, kowa kuma mabuƙaci ne a wurin Allah, yana buƙatar komai a wurin Allah. Shine abin da malam yake so ya tabbatar mana anan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, lallai ku ne mabukata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Allah kuma shine mawadaci. Dukkan ku fuqara ne, mabukata ne a wurin Allah, Allah kuma mawadaci ne, bai da buƙatar komai a wurin kowa. Shine mawadaci, alhamidu kuma wanda yake mai godiya. Kai mai abu ɗan kaɗan Ya ninninka ma sakamako, ya nuna ma ya gode, duk da cewa mawadaci ne, bai da buƙatar wannan abin, shine alhamidu. Ko kuma ya zama alhamidu shine wanda ake yawan godiya gare shi, kowa yana gode mishi. Da haka alhamidu yana ɗaukan wanda yake godiya ga abin da aka yi mai, kuma yana ɗaukan wanda ake gode ma akan abin da yake yi. Da haka Allah alhamidu ne a duka ma'anonin guda biyu. Shi alhamidu ne ka yi kaɗan ya nuna maka godiya, ya ninninka ma sakamako. Sannan kuma alhamidu ne wanda kowa yana gode mai. Idan ma baka gode mai a nan ba, akwai ranar da za ta zo da dole kowa sai ya gode mishi, zai tabbata alhamid ne. Da haka wannan ayar ta tabbatar da cewa kowa mabuƙaci ne a wurin Allah, Allah kuma bai buƙatar kowa a wurin komai, bai buƙatar komai a wurin kowa. Wa huwa likamali ghina, shi Allah madaukakin sarki saboda kamalar wadatuwa da wadata da yake da ita, la tanfa'uhu ta'atuhum, da'ar masu da'a ba ta amfanar shi da komai, saboda ya riga ya kai ƙololuwa a wurin wadata. Daga ko kayi mai da'a ko baka yi mai da'a ba, ba abin da zai amfane shi. Wala tadurruhu ma'siyatuhu, kuma saba mai bai cutar da shi da komai. Idan an bauta mai ba zai amfana da komai ba, idan kuma an saba mai ba zai cuci da komai ba. Babu wani wanda yake mai mulki da ya isa ya makan shi wannan ikirarin cewa yi mai da'a ba zai amfane shi ba, saba mai kuma ba zai cutar da shi ba. Bal yi mai da'a ɗin da kuma saba mai, duk wani mai mulki wanda ba Allah ba, wannan shine mulkin. Idan aka rasa wannan mulkin ya rushe. To Allah maɗaukacin sarki saboda kamalar wadatar shi, ɗa'ar mai ɗa'a ba za ta amfane shi ba, saɓan mai saɓo kuma ba zai cutar da shi da komai ba. Da a yi ɗa'ar da kar a yi duka ɗaya ne a wurin Allah, da a yi saɓan da kada a yi duka ɗaya ne a wurin Allah, ba abin da zai ƙara mai, ba kuma abin da zai rage mishi. Ƙala ta'ala fil hadisul qudsi, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin alhadithul qudsi, yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni, innakum lan tablughu durri fatadurruni, ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku cuce ni. Ba wanda ya isa ya cutar da Allah da wani abu, shine lan tablughu darri fatadurruni, ba za ku iya kaiwa matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, kuma ba ku isa ku amfanar da ni ba, ballantana ku amfane ni. Ba ku isa ku kai matakin da za ku amfanar da Allah ba, ballantana ku amfane shi da wani abu. Da haka babu wani abu da za a iya yi a ce wannan abin ya amfani Allah, haka kuma babu wani abu da za a iya yi a ce wannan abin ya cutar da Allah. Shine ma'anar wannan hadisul qudsi din. Shi yasa sai Allah ya ba da bayani wanda zai fito da hakan fili. Yace ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ya ku bayina. Allah yana magana da bayi ne gaba ɗaya. Sai ya ce law anna awwalakum wa akhirakum, inda a ce na farkonku da na ƙarshenku, ma'ana a ce tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku gaba ɗaya, a ce tun daga annaba Adam har zuwa ƙarshen wanda za a halitta a cikin ‘yan Adam, haka su ma aljanu tun daga farkon halitta a cikinsu har zuwa ƙarshen wanda za a halitta, a ce dukkansu su tattaru, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zama akan zuciyar wanda yafi kowa taƙawa a cikinku. A nemo a cikin mutane a ce wa yafi kowa taƙawa, ko awa a cikin aljanu wa yafi kowa taƙawa, a ce dukkanin halittu gaba ɗaya, mutane da aljanu, kowa zuciyar shi ta zama kamar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ce irin yadda zuciyar manzon Allah take, kowa zuciyar shi ta zama haka.
Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba abin da zai ƙara a mulki na, ba abin da zai ƙara a mulkin Allah subhanahu wata'ala. Da haka inda kowa zai zama kamar mala'ika Jibril, ko kowa zai zama kamar manzon Allah a wurin taƙawa da imani da sanin Allah, to wannan ba zai ƙara komai a mulkin Allah ba, ba abin da zai ƙaru. Yadda mulkin Allah yake tun fil azal haka zai ci gaba da kasancewa har abada ba iyaka, ba wani abu da zai ƙara shi, babu kuma wani abu da zai rage shi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Allah ya ci gaba da cewa ya ku bayina, inda a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, za su zama akan zuciyar wanda yafi kowa fajirci a cikin halittu. A ce dukkan mutane da aljanu gaba ɗaya su zama kaman Iblis, ko su zama kaman Fir'auna, ko su zama kaman Abu Lahab, dukkan su gaba ɗaya kowa zuciyar shi ta zama haka, mutane da aljanu. Manzo Allah madaukakin sarki ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'an, ba abin da zai rage a mulki na, ba abin da zai ragu a mulkin Allah. Da haka da ku yi da'a da kada ku yi da'a, antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Da haka da'ar ba ta ƙarawa kuma ba ta rage komai a cikin mulkin Allah subhanahu wata'ala. Duk da wannan kamalar da wadata ta Allah da cewa bai buƙatar komai, amma duk da haka thumma huwa likaramihi wa judihi wa ihsanihi laka. Saboda karamcin Allah da ihsanin Allah da kyautar Allah da yake maka, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, yafrahu bi taubatika, duk da haka yana farin ciki da murna idan ka tuba daga aikata sako da kake aikatawa. Zunubin ka bai cutar da shi da komai, ɗa'ar ka bata amfanar da shi da komai, amma idan ka yi saɓon ka tuba kuma sai farin ciki da tubanka. Me yasa? Saboda karamci irin na Allah da kuma kyauta da baiwa irin ta Allah da kuma ihsani irin na Allah subhanahu wata'ala gare ka ya kai bawan Allah, wanda kai ne mabukaci shine mawadaci. A'zamu min farahin rajuli alladhi faqada dabbatahu fi sahara. Yana farin ciki in ka tuba sama da farin cikin da mutumin da ya rasa dabbar shi a cikin sahara. Mutum da yana tafiya a cikin sahara, ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa gaba ba ruwa baya, yana kan dabbar shi, ita kadai ce abin hawan shi da yake tafiya a kai, sai abin hawan ya bata a cikin sahara. Ban san mutum yana tafiya a sahara daidai yake da mutumin da yake tafiya a cikin teku. Yadda sahara take teku ne amma na ƙasa. To a ce mutum yana tafiya akan dabba, kuma wannan dabbar alaiha mata'ahu wa ta'amahu wa sharabahu, da duk wani kayan shi na guzuri, da abincin shi, da abin shan shi gaba ɗaya yana kan dabbar. Sai dabbar ta gudu, gashi a cikin sahara, tafiyar ma akan yashi ba zai iya ba, ballantana kuma ya nemi abinci, ballantana maganar ruwa. Da haka yanzu lokacin da ya rasa wannan dabbar, tabbacin halaka ta gama samun shi kenan. Falamma ayisa, lokacin da ya ɗeba tsammani, ayisa minha, ya ɗeba tsammani daga dabbar, yanzu ya tabbatar da cewa wannan dabbar ta riga ta ɓata kenan, ba za ta gani ba, ba za ta samu ba, ballantana kuma a yi maganar me abin da yake kan dabbar, gwazarin nashi da abincin da abin sha gaba ɗaya sun riga sun sha kenan. Da ya ɗeba tsammani cewa yanzu ba za a ga dabbar ba, idza huwa biha qa'imatun indahu, Kawai sai yana zaune sai ya ga ga dabbar a tsaye a gaban shi. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin cewa mutumin da dabbar shi ta ɓace a cikin sahara, ya rasa yadda zai yi, ya tabbatar da cewa ba zai same ta ba. Ya riga ya ɗeba tsammani, ya samu wuri ya kwanta yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Kawai sai ya buɗe ido, sai ya ga ga dabbar nan ta shiga, raƙumar nan a tsaye a gaban shi. Guzurin nashi da abincin da abin da ruwan yana nan, ba abin da ya taɓa a kai. Da haka sai ya kama wannan linzamin wannan dabbar tashi, shine fa akhadha bi khutamiha, sai ya kama linzamin dabbar. Wa qala min shiddatil farah, sai ya ce saboda tsananin farin ciki da murna da yake yi, ya kiɗime yana murna, ya ga abin da bai taɓa zaton zai faru ba, kawai sai gashi ya faru. Sai yake cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbu, ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Maza Allah ya ce akhta'a min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki da kiɗimewa. Sai yasa ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbu, sai ya juna abin, maimakon Allahumma anta rabbi wa ana abdu, ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. To amma saboda tsananin farin ciki da kiɗimewa sai ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Manzo Allah ya ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki da murna. Ya ga abin da baya zato, ya ga abin da bai yi tsammani ba ya faru. Ya kwanta ya ɗeba tsammani ga mutuwa ta zo ta ɗauke shi, sai ga shi kuma Allah ya dawo mai da dabbar ta zo ta same shi a inda yake. To a nan manzon Allah ya ce Allah yana farin ciki idan bawa ya tuba, sama da yanda wanda irin wannan halin ya same shi yake farin ciki. Za mu iya auna irin farin cikin da wannan bawan Allah yake yi? Ba za mu iya auna irin farin cikin ba. Kai ka da ka zauna ka ɗeba tsammani kana jiran mutuwa kawai ta zo, ka gama shiri kawai mutuwa kake jira ta ɗauke ka, sai kuma ka ga abin da zai warware maka wannan matsalar nan take, ba tare da ka wahala ba tare da komai ba, ya dawo ya same ka a inda kake. Wane irin farin ciki ne mutum ba zai yi a nan ba? Ba zai yi duk wani farin ciki da yake da baya zato. To manzon Allah ya ce Allah ya fi farin ciki idan bawa ya tuba fiye da wanda wannan abin ya same shi. Ma'ana yana nuna mana Allah yana farin ciki sosai da tuban bawan shi idan ya saba mai kuma ya dawo ya tuba. Me yasa Allah yake tuba, yake farin ciki da tuban bawa? Saboda karamci na Allah da ihsani na Allah. Bai da buƙatar tuban, bai da buƙatar saɓan, bai da buƙatar ɗa'ar, duka da yi da shi da babu duka ɗaya ne a wurin shi. Amma kuma saboda karamci da ihsani idan kai sai ya ji daɗi, ya farin ciki, kuma ya saka ma da alkhairin da ninkin ba ninkin tuban da kai. Sai ce wa huwa arhamu bika min al-ummir rahimati bi waladiha. Kai Allah ya fi tausayinka fiye da uwa mai tausayi da take tausayin ɗanta. Ƙololuwa kenan a babin tausayi, tausayin uwa da ɗa. Ita ce za ta a wahalar da ita, a yi mata duk abin da za a yi mata, amma wahalar ba abin da yake ƙara mata sai soyayyar wanda yake wahalar da ita ɗin. Ya hana ta bacci ta ƙaunace shi, ya hana ta sukuni a rayuwa ta ƙaunace shi, ya hana ta sakewa a cikin ciki ma, amma kuma ƙara son abin da yake cikin take yi, saboda rahama da tausayi. Ya ce to Allah maɗaukacin sarki ya fi uwa mai tausayi fiye da yadda take tausayin ɗanta, to Allah ya fi tausayinka fiye da wannan. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, Anas radiyallahu anhu yake cewa wata mata, ko hadisin Umar ibn al-Khattab yake cewa an kawo bursunonin yaƙi, an yi yaƙi an kama su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yana zagayawa a cikin su. Sai ga wata mata tana ta gudu tana zagayawa a cikin mutane, wayannan kamammun yaƙin nasu da aka kamo. Tana zagayawa, duk inda ta ga yaro sai ta ɗauke shi, ta ba shi nono ya sha, ta aje shi, tana rugawa tana ta zagaye. Ɗanta ne ashe ya ɓace, tana neman ɗanta. Sai da ta ga ɗan ta ɗauke shi, tana murna tana farin ciki, tana ta zagayawa, ga nononta ya cika, saboda bata ga ɗanta da yake shan nonon ba, ta rasa yadda za ta yi da shi, yana damunta. Tana zagayawa tana nemo in yaron, kuma in ta ga yaro ƙarami ta ɗauke shi ta shayar da shi. Haka take ta yi. Sai manzon Allah ya ce ma sahabbai, ya ce kuna ganin wannan za ta iya ɗaukan wannan ɗanta da ta haifa ta jefa shi a wuta? Suka ce ina, wallahi ba zai yiwu ba, matuƙar dai tana da damar da ba za ta iya jefa shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ta ɗauki ɗanta ta jefa shi a wuta ba. Manzo Allah ya ce to Allah ya fi wannan tausayin bawa fiye da yadda ita take tausayin ɗanta. Shine abin da malam ya kawo a nan, wa huwa arhamu bika min al-ummi rahimati bi waladiha. Allah ya fi tausayinka fiye da yadda uwa mai tausayi take tausayin ɗanta. Sai malam ya ce falima hadha al-farahu min rabbika bi taubatik. To me yasa Allah yake wannan farin cikin da tuban da kai? Walima hadhihi ar-rahmatu min khaliqika bika. Me yasa wannan rahamar mahaliccinka yake maka irin wannan rahamar da tausayi? Me yasa? Me dalilinta? Sai mala ya ce ala yastawjibu hadha hubbuhu mahabbatan azima. Wannan rahamar da tausayi da farin ciki da tubanka da Allah yake yi, wannan ba zai wajabta maka ya zamanto kana son Allah tsananin soyayya ba, wanda bai da buƙatarka, bai neman komai a wurinka, amma duk da haka yana maka irin wannan rahamar, yana maka irin wannan tausayin, yana farin ciki da kai in ka tuba ka dawo zuwa gare shi, duk da cewa bai buƙatar komai a wurinka. To wannan ba zai sa maka jin girman Allah da ƙaunar Allah ɗin ba, ka ji son Allah ya yawaita a cikin zuciyarka. Tuthmirul inqiyada tamma li shar'ihi, wanda wannan san Allah zai haifar da miƙa wuya cikakke da shari'ar Allah. Soyayyar ce za ta haifar da miƙa wuya ga Allah, in ya ce a yi ka yi, in ya ce a bari a bari. Wal imtithal al kamil li ta'atihi, ka zamanto kuma kana kamanta ɗa'a cikakkiya ga Allah subhanahu wata'ala. Matuƙar dai akwai san Allah, akwai ƙaunar Allah, to ba zai yiwu ya zamanto kuma Allah ya ce a ƙi ba, Allah ya ce a bari kuma a ƙi bari. Haka wannan soyayyar da take a cikin zuciyarka za ta haifar maka da miƙa wuya ga shari'ar Allah, sawa'un ka san menene hikimar abin ko baka sani ba. Sannan wannan soyayyar da za ka yi ma Allah za ta haifar maka aiwatar da umarnin Allah da yin ɗa'a ga Allah, in ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Amma menene asasin da zai haifar maka da wannan soyayyar ga Allah? Shine ka fahimci Allah fa bai da buƙatar ka kwata-kwata, amma duk da bai da buƙatar ka kuma yake maka wannan tausayin, yake maka wannan rahamar, yake farin ciki idan ka tuba. To wannan zai haifar da soyayyar Allah. Soyayyar Allah kuma za ta haifar da miƙa wuya ga shari'ar Allah, sannan za ta haifar da miƙa wuya cikakke da yi ma Allah ɗa'a subhanahu wata'ala. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda gaske ɗa'ar kake, kana son Allah, to abin da za a gani na alama shine me? Shine ɗa'a. Domin shine daga cikin manya-manyan alamomin soyayya.
In an ce ka yi, ka yi, in an ce ka bari, ka bari. To in aka samu wannan soyayyar, to miƙa wuya da ɗa'a ga Allah shi kuma dole zai biyo baya. Domin ba a soyayya da kangare ma wanda ake so, bai yiwuwa. Da haka mala ya ce wancan gaɓar ta farko za ta haifar maka da soyayyar Allah, soyayyar Allah kuma za ta haifar maka da waɗannan abubuwan da zai lissafa. Bayan miƙa wuya ga addinin da shari'ar Allah da kuma aiwatar da ɗa'a ga Allah, wa shukrul mutawasilu li ihsanihi, wannan kuma zai haifar maka godiya mara yankewa da ihsanin da Allah yake maka. Zaka zama kullun a cikin godiya ga Allah subhanahu wataala, domin duk sanda idanka ya kyafta sai ka ga wata sabuwar ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka wadda da baka san da ita ba. Dan haka zai zama godiya ga ni'imar Allah mutawasila, soyayyar Allah za ta haifar maka da wannan. Ya zama kullun kana cikin godiya ga Allah li ihsanihi, saboda ihsanin da Allah madaukakin sarki yake maka, wa ta'zimihi ta'ziman balighan, da kuma girmama Allah girmamawa wadda ta kai iyakar matuƙa. Ya zama kana ganin girman Allah, kana girmama shi. Allah bai cewa kaza, ka ji kai ma kana da ra'ayi, ka ji kai ma kana tunanin wai me yasa ma to aka ce kaza, me yasa ba a ce kaza ba. Wannan babu girmamawa ga Allah subhanahu wata'ala. Girmamawa, matuƙar girmamawa shine miƙa wuya, wa yusallimu tasliman, miƙa wuya, miƙawa da Allah kawai, in ya ce ayi, in ya ce a bari. Maganar me yasa ya ce ayi, me yasa ya ce a bari, wannan wani abu ne daban can a gefe, ko ka sani ko baka sani ba, ya zaman girmamawar ta haifar maka da miƙa wuya na kai tsaye ga Allah subhanahu wata'ala. Yaqtadi al-intiha al-kulli an ma'siyatihi, wanda wannan girmama Allah, haƙiƙanin girmamawan shi kuma yana haifar da barin saɓan Allah gaba ɗaya. Gwargwadon yadda kake ganin girman Allah, gwargwadon yadda saɓan Allah yake nisa a gare ka. Gwargwadon yadda kake ganin girman abu hatta a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum, gwargwadon yadda yake girmama abu, gwargwadon yadda yake nisantar saɓa ma abin. Dokar da mutum zai kiyaye, ya tsare, ya ƙibi ko ya ɗan saɓa mata a unguwa, a cikin gari, a yau da kullum, idan ya shiga cikin barikin sojoji ya ga doka, yadda zai bi ta daban da yadda zai bi ta a waje. Me yasa? Saboda girmama waɗannan da girmansu da yake gani. Akwai girmansu a cikin zuciyar shi da tsoronsu. To haka gwargwadon yadda mutum yake ganin girman Allah da matsayin Allah, gwargwadon yadda yake nisantar saba ma Allah subhanahu wata'ala. Wattaubatu wal inaba, haka kuma wannan soyayyar Allah ɗin tana haifar da tuba zuwa ga Allah. Ko yaushe mutum ya rinka tuba. Wani lokacin ma bai tuno saɓan ba, amma yana tunanin ko na saɓa ma Allah, zai iya yiwuwa na saɓa ma Allah, bari in sake tuba dai in koma zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda ya san girman Allah ɗin. Wal inaba, da kuma komawa zuwa ga Allah, shine ar-ruju'u ila Allah, komawa zuwa ga Allah dukkanin al'amuran shi, ba inda yake komawa, zuciyar shi kullum tana mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wal khajalu min hadhihi al-hal al-ajiba, kuma wannan girmama Allah ɗin da san Allah yana haifar da jin kunya. Mutum ya rinka jin kunya dangane da wannan halin da muke ciki mai ban mamaki. Halinmu al'ajiba minna, mana halin da yake kasancewa dangane da mu a babin mu'amalarmu da Allah, fi mu'amalatina lahu, ta mu'amalar da muke yi ma Allah, zai sa mu rinka jin kunya, mu rinka jin nauyi irin mu'amalar da muke ma Allah, shi kuma Allah irin yadda yake mu'amalantar mu, irin wannan rahama, irin wannan tausayin, irin wannan jin kan, amma mu kuma ga irin abin da muke mu'amalantar Allah da shi.
Wannan zai sa mu rinka jin kunya da nauyi, mu rinka jin cewa babu kyautawa a cikin al'amuranmu. Fa khairuhu ilaina nazilun, kullun alkhairan Allah sakkowa suke akan mu, kullun alkhairan Allah sauka suke yi. Kowane mutum ɗaya shi karan kanshi, alkhairan Allah kullun sauka suke yi. Lafiya ga ta nan Allah yana saukar maka, abinci Allah yana saukar maka, ka ci ka sha, ka fitar da wanda bai da amfani a jikinka, ka yi bacci lokacin da kake buƙata, ka tashi lokacin da kake buƙata. Duka waɗannan alkhairan Allah ne ga su nan sakko mana suke yi iri-iri daga gare shi. Amma mu kuma a babunmu, wa sharruna ilaihi sa'il, mu kuma sharrin mu sai hawa yake zuwa gare shi. Shi yana saukar mana da ruwan alkhairi, mu kuma muna miƙa ruwan sharri zuwa gare shi. Da haka wannan zai haifar mana da jin kunyar Allah subhanahu wata'ala. Ya tawaddadu lana bil khairat, yana janyo mu, yana nuna mana soyayya da ƙauna ta ɓangaren ayyu alkhairai da yake ba mu, wan ni'am da ni'imomi. Wa natabaghadu ilaihi bil ma'asi wal biɗa, mu kuma muna nuna mai ƙiyayya ta hanyar ayyukan sabo da bid'o'i. Ga ayyukan alkhairi ba za mu yi ba, ga saban Allah shi za mu rinka aikatawa. Ga abin da ya aiko manzon Allah ya ce mu rinka yi shine ba ma jin daɗin yi. Ga abin da wasu suka ƙirƙiro mana shine abin alfahari, shine addini a wurinmu. Da haka alkhairan shi kullun na sauka, mu kuma sharri muke turawa zuwa gare shi. Wa yataqarrabu minna ma'a ghinahu anna, duk da wadatuwar shi gare mu, bai da buƙatar mu, shi mawadaci ne ko da mu ko ba mu, amma kullun ƙoƙari yake ya kusanto mu zuwa gare shi. Kullun ƙoƙari yake yi mu kusance shi, mu matso kusa da shi. Wa nafirru minhu ma'a faqrina ilayhi, mu kuma muna guduwa muna barin shi duk da buƙatuwan mu da talaucin mu zuwa gare shi. Shi da bai da buƙatar mu shi yake janyo mu, mu da muke da buƙata zuwa gare shi kuma mu muke gudun shi. Yafrahu bi taubatina wa ta'atina, farin ciki yake in mun yi tuba zuwa gare shi, farin ciki yake idan mun yi mai ayyukan da'a. Wala nahzanu li ma'siyatihi wa sakhatihi, mu kuma ba ma bakin ciki in mun saba mai, ba ma bakin ciki in yayi fushi. Muna nan muna ci gaba da rayuwarmu yadda muke yi, ba abin da yake canzawa. Mutum ya tashi ya je ya aikin saɓo na awa 2 3, ko ya wuni ma yana saɓan Allah, kuma ya je ya kwanta da daddare ya bacci lafiya ƙalau, ba abin da ya dame shi, ko tunawa ma ba zai yi ba. Dan haka gashi yana farin ciki, yana jin daɗi mu kusance shi, mai ɗa'a mu tuba, mu kuma mu saba mai, mu keta dokokin shi, amma ba abin da ya dame mu, ba ma bakin ciki, ba ma damuwa. Halal kawai shine abin da ya zo hannunmu, haram shine abin da ba mu samu ba. Kuma mu ci mu sha da saɓan Allah, ba abin da ya dame mu, mu ci gaba da rayuwarmu. Ba ma firgita, ba ma tsorata, hankalinmu bai tashi, ba komai. Yana riƙe da sama kada ta faɗo a kanmu, mu kuma muna ƙarƙashin rufin muna keta dokokin shi, muna saɓa mishi. Da haka wannan ne mala ya ce wannan zai sa mu samu jin kunya da jin nauyin Allah subhanahu wata'ala idan girman Allah da ƙaunar Allah ta sami shiga cikin zuciyarmu. Sai ce fama a'zamahu min rabbin karim. Me ya kai girman Allah subhanahu wata'ala wanda yake ubangijin mai karamci? Me ya kai shi girma? Wannan shine Ubangiji mai karamci, barrur rahim, shine mai da'a, mai biyayya, mai ba da kyakkyawan sakamako, mai kyautatawa, mai ihsani, kuma mai rahama, mai jin kai. Shakurun, mai godiya, Ka yi ɗaya ya baka 10, ya baka 700, ya baka ninkin da ba iyaka, ya nuna maka ya gode akan wannan ƙwaya ɗayan da kai. Shine shakur. Wadudun, sannan kuma mai ƙauna da soyayya, mai nuna soyayya ga bayin shi. Sannan latif, mai tausasawa, baya tsanantawa, dokokin shi dukka masu sauƙi, shari'o'in shi masu sauƙi, mu'amalar shi da bayi cikin sauƙi da tausasawa. Sami'un, kuma mai ji, duk abin da suka faɗa zai ji, in sun kira shi yana ji. Sannan mujibun, kuma mai amsawa ne, in sun kira shi zai ji su kuma zai amsa kiran da suka yi. Idan sun roƙe shi kuma yana ji, kuma mujib ne, zai amsa roƙon da suka yi. Da haka wannan wani irin karamci ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa ma a'zamu taqsirana, mala ya ce to kuma me ya kai girman gajiyawarmu da kasawarmu da sakacinmu fil qiyami bi haqqihi, wurin tsayuwa da haƙoƙin Allah din. Shi dai ga yanda yake, mu kuma ga yadda muke. Da haka wani sakaci ya wuce irin sakacinmu dangane da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala, wa ada'i shukrihi, da kuma sauke nauyin godiya gare shi. Sai mutum ya yi awa 24 bai gode ma Allah ba ma ko so ɗaya, ba kuma abin da ya dame shi ba, ya ma manta da akwai buƙatar cewa ya gode ma Allah akan ni'imomin Allah. Wannan wani irin gajiyawa ne da sakaci dangane da sauke haƙƙin godiya na Allah subhanahu wata'ala, wa ihsa'i ni'amihi wa idraki minanihi. Wa ya kai mu sakaci wurin ƙididdige ni'imomin Allah? Ni'ima nawa Allah ya maka a yau? Wacce ka gode a ciki, wacce ce baka gode ba? Wacce ce ma ka riski cewa ni'ima ce? Shine idraku minan din. Akwai waɗanda ba iyaka ma, akwai ni'imomin da ba iyaka wanda kai ba ma ka san ni'ima ba ne. Shi yasa wata ni'imar ma ba za ka gane ta ba sai ran da Allah ya ɗauke ta. Ran da ka rasa ta, ka neme ta ka rasa, sai ka gane ashe wannan ni'ima ce Allah ya min tsawon lokaci ban sani ba. To wannan duka yana cikin sakaci, irin sakacin da muke mu'amalantar Allah da shi. Ni'imomin ma mu yi idrakin su ba mu iya ba, ballantana kuma mu gode musu. Wa'anda kuma muka iya gane ni'imomin ne kansu ba mu iya sauke nauyin godiya na Allah akan mu akan su ba, ballantana kuma mu shiga neman waɗanda ba mu sani ba. Da haka me ya kai girman Allah subhanahu wata'ala da karamcin Allah, me kuma ya kai girman sakacinmu da kuma kasawarmu da gajiyawarmu dangane da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan ita ce faɗakarwa ta farko ko wasiya ta farko da malam ya buɗe da ita. Sanin wane ne Allah ɗin, musan matsayin Allah da cewa bai da buƙatar komai a wurinmu. Ibadarka ba abin da za ta amfani Allah da shi, ba kuma abin da Allah zai ragu da shi don baka yi ba. Duk abin da ka yi, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk abin da kai kanka kai ma. Da aka fahimtar wannan, malam ya ce zai sa mana san Allah subhanahu wata'ala a zukatanmu, wanda zai gadar mana da abubuwa da yawa, godiya ga Allah ɗin, ƙoƙarin sauke nauyi da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora a kanmu na godiyar ni'imomin, duka wannan zai gadar mana a cikin zukatarmu. Saniyan, wasiya da faɗakarwa ta biyu, tanabbah waffaqaka Allahu lilaftatin latifa. Mala ya ce ka faɗaka, Allah ya datar da kai, ya kai mai karatu ko mai sauraro, lilaftatin latifa, zuwa ga waɗaɗan tsokaci wanda yake mai zurfi, ma'ana wanda yake buƙatar tunani mai zurfi domin a gane shi. Wa nuktatun aziza, da wata nukta fa'ida mai tsadar gaske mai daraja, Ajma'a alaiha albasharu qadiman wa hadithan, wanda wannan al'amarin ‘yan adam gaba ɗaya sun yi ijma'i akan shi tun da da kuma yanzu. Dukkanin ‘yan adam sun yi ijma'i akan wannan al'amarin, mu'minuhum wa kafiruhum, da muminai da kafirai, barruhum wa fajiruhum, masu da'a na ƙwarai da kuma fajirai, duka sun yi ittifaqi akan wannan fa'idar. Mecece wannan fa'idar? Wa hiya daruratu hifdh haqqil walidai, ita ce larurar tsare haƙƙin iyaye. Dukkanin ‘yan adam sun yi ittifaqi akan wannan, cewa iyaye suna da haƙƙi mai girma akan ‘ya'yansu. Da haka wannan darura ce wadda dukkanin mutane, da fajiri da na ƙwarai, da wanda yake ɗaukan haƙƙin yana yi da wanda baya yi, duka kowa ya yadda cewa akwai haƙƙinsa a kan shi. Ba wanda bai yadda ba. Da fajiri da na ƙwarai, da musulmi da kafiri, kowa idan aka yi maganar iyaye ya san suna da wani haƙƙi mai girma a kan shi, kuma haƙƙin da ya kamata a kiyaye musu wannan haƙƙin. Wa adamu tanasi fadlahuma alal walad, da kuma rashin mantawa da falalarsu akan ɗa, cewa dukkanin ‘yan adam sun yi ittifaƙi akan cewa bai kamata ɗan adam ya manta da falalar iyayen shi akan shi ba. Ba wanda bai yadda da wannan ba. Me yasa ‘yan adam suka yi ittifaƙi akan wannan? Yace li annahuma sababu wujudihi, saboda su ne sababin samuwar shi a wannan duniya. Ta wacce hanya ya zo? Ta hanyar iyaye. Su ne sababin samuwar shi, su ne Allah ya sanya su su zama sababi ta samuwarka a bayan ƙasa. Komai Allah yana sanya mai sababin samuwar shi. Akwai wanda yake girmama wani, yake daraja shi, yake bashi matsayi, saboda me? Saboda shine sababin samun aikin shi a rayuwa. Yayi mai sababi ya samu aiki, da haka har yau yana ganin darajar shi, yana ganin ƙimar shi. Saboda me? Ya zama mai sababi na samun aiki. Wani kuma ya zama mai sababi na kuɓuta daga wani bala'i. Wani ya zama mai sababi na warwarewar wata matsala, har ya mutu yana jin wannan ƙimar wannan sababin. Shi yasa ƙololuwar sai ya zama shine iyaye, saboda su ne sababi asali na samuwarka a bayan ƙasa. Da haka duka ‘yan adam, mala ya ce mumini da kafiri, da na ƙwarai da na banza, duk sun yi ittifaƙi akan larurar kiyaye wannan haƙƙin na iyaye. Saboda wannan sababin Allah ya sanya su sun zama sababin samuwarka a duniya. Idan wanda ya zama sababin kai ilimi, kana ganin girman haƙƙin shi. Wanda ya zama sababin kai arziki, kana ganin girman haƙƙin shi. Wanda ya zama sababin kuɓutar ka daga wani bala'i, kana ganin to ina kuma ga sababin da su ne sababin zuwanka gaba ɗaya kai ɗin da samuwarka a bayan ƙasa. Da haka wannan shi yasa suka yi ittifaqi. Mala ya ce bal hattal hayawanat, kai ba ma mutane ba, har dabbobi suna da tarayya da mutane a wannan babin na kiyaye haƙƙin iyaye. Futirat ala idraki haqqil walidai, an ɗabi'antar da su a haka, fitirarsa Allah ya ɗabi'antar da su akan kiyaye haƙƙin iyaye, wa adamu tanasihi, da rashin mantawa da haƙƙin iyaye. Har dabbobi suna kiyaye wannan haƙƙin. Zaka ga dabbobi suna kulawa da haƙƙin iyayensu. Akwai abin da za su yi ma kowace dabba, amma ba za su iya yi ma wadda take uwarsu ce ba a cikin dabbobin, saboda kiyaye wannan haƙƙin. Wa idza kanat hadhihi haqiqatun kauniyya, mala ya ce idan wannan ta zama haƙiƙa ce kauniyya, haƙiƙa ce ta ɗabi'ar halittar ɗan adam gaba ɗaya da Allah ya tsara ta, ƙaddara ce, tsari ne kauni da Allah ya tsara halitta a kan shi tun kafin halittar su zo duniya. Allah ya riga ya tsara haka za su kasance. Fitriya kuma ɗabi'a ce ta fitira wanda ba wanda yake karantar da mutum. A haka kake tashin kanka ka samu kanka wannan haƙƙin kana jin shi a kanka.
Cewa waɗannan suna da wani haƙƙi na musamman a kanka. Wa ya koya maka? Ba wanda ya koya ma, ba sai ka je makaranta ba za ka san wannan haƙƙin. Shi yasa aka ce fitriya ne. Fitirar da Allah ya halicci ɗan adam a kai ya sa mai wannan jin wannan girman haƙƙin iyayen a cikin ɗabi'ar shi, a cikin zuciyar shi. Sai dai a ilmantar da shi, a nuna mai girman abin, a ƙara mai sanin girman abin. Amma jin abin akwai shi a zuciyar duka ɗan halittun da Allah ya halitta, suna jin wannan a fiɗirarsu. Taktazi adamu tanasi haqqil mutasabbibina fil wujud. Wannan fitirar da Allah ya sa tana sanya cewa mutum ya ji ba zai manta da haƙƙin waɗanda suka zama sababin samuwar shi ba. Su ne me? Su ne iyaye. Wa humul walidan, su ne iyaye guda biyu. Abinda malam yake so ya kai a nan a ciki shine wannan gabar da za mu karanta yanzu. Sai ce fama baluna bil mujidil khaliq li kulli mawjud. To ina kuma ga wanda shine ya halicci dukkan halittun gaba ɗaya. Wancan girman haƙƙin saboda su sababi ne na samuwarka. To ina ga kuma wanda shine ya halicce ka a cikin mahaifar, ya ɗauki maniyin da aka zama sababin, ya haɗa shi, ya mai da shi halitta, tsoka zuwa jini zuwa ƙashi, aka suranta halittar, aka aje ta a mahaifar, aka fito da ita. To shi kuma ya haƙƙin shi ya kamata ya zama? Idan waɗannan su kawai sababi ne, fitirar halittu gaba ɗaya ta yadda a girmama su saboda wannan sababin. To ina ga kuma wanda shine ya halicce su, ya halicci sababin da musabbib ɗin gaba ɗaya. Shi kuma ya kamata a ɗauke shi? Da haka ya biyo mana ta waccan hanyar ne saboda mu fahimci matsayin Allah a wurinmu da kuma girman Allah subhanahu wata'ala. Fa kaifa yuhfazu haqqul makhluq? Ta yaya za a tsaya a tsare haƙƙin halittu? Almutasabbibu, wanda shi sababi, almutasabbib wanda kawai shi sababi ne, ya zama dole a tsare haƙƙin shi, a kiyaye haƙƙin. Wa yunsa haqqul khaliqil mujidi lil asbabi wa musabbibatiha, kuma a manta da haƙƙin wanda shine mahalicci, wanda shine ya samar da halittun gaba ɗaya, kuma shine ya samar da sababin da waɗanda suka zama sababin gaba ɗaya shi ya samar da su. A ce a ɗabi'arka kana jin a kiyaye wancan haƙƙin, amma kuma ka manta da wannan babban haƙƙin wanda shine yafi wancan. Ta yaya za a yi haka? Da haka wannan shine tambayar da malam yake magana, saboda ya dawo da mu cikin hankalinmu, mu fahimci cewa haƙƙin Allah fa shine sama da kowane haƙƙi. Duk da girman haƙƙin iyayen, sun samu wannan girman ne saboda su sababi ne kawai Allah ya sanya su suka zama sababi na samuwarka. To ina ga kuma wanda shine yayi halittar, shine ya ƙera ka, ya halicce ka, ya samar da kai. Su kawai sababin maniyin da suka zuba a mahaifa shine abin da iya abin da za su iya yi. Waye ya suranta maniyin? Waye ya kula da shi? Waye ya bashi abinci? Waye ya tsara shi? Waye ya aje shi a inda ake aje shi? Waye kuma ya samar mai hanyar da zai fito ba tare da matsala ba ya fito din? Wanda ya wannan shi ya fi cancanta a fara kulawa da haƙƙin, ko waɗanda aka sa ajiyar kawai a cikin jikinsu su ne za a kula da haƙƙinsu sama da wancan? Shi ne ma'anar ta yaya za a kula da haƙƙin halitta a manta da haƙƙin wanda ya halicci halittu da sababin da abin da ya zama sababin duk shi ne ya halicce su, shi kuma a manta da haƙƙinsu. ولهذا متى تعارض حقه مع حق الوالدين. Malai ce saboda haka ne ma duk lokacin da aka ci karo tsakanin haƙƙin Allah da kuma haƙƙin iyaye, fa haqquhu muqaddamun, to sai a gabatar da haƙƙin Allah akan haƙƙin iyaye. Idan iyaye sun ce abu nan, Allah ya ce abu nan, an ci karo tsakanin guda biyun, to sai a gabatar da haƙƙin Allah akan haƙƙin iyaye, saboda su sababi ne, Shi kuma mahalicci ne, kuma mahaliccin sababin. Da haka sai a gabatar da haƙƙin shi akan nasu. Wa huma lam yakhluqa, su iyayen ba su ne suka yi halittar ba. Wa lam yujada, ba su suka samar ba. Bal tasabbaba, kawai su sun zama sababi ne na samuwar. Wa huwa al-muqaddiru lis-sabab, shi kuma Allah shine wanda ya kaddara sababin, ya sanya wannan abin ya zama sababi. In ya ga dama sai ya sa bishiya ce za a rinka dasawa ta rinka fito da 'ya'ya ana tsinka. In ya ga dama kuma no birnewa za a rinka yi a ƙasa, a rinka tonowa yadda ake haƙo dankali ko doya, ana haƙo 'ya'yan a ɗauka. Duka in ya ga dama sai ya mai da sababin ya zama can. Waye isa ya ce ba zai haka, ba zai yiwu ba? Ba wanda ya isa. Haka ya ga dama kuma ya sanya sababin a can za a rinka fito da mutanen, sai ya sa shi wayancan kuma a rinka haƙo su a ƙasa, wayannan kuma a rinka tsinkansu a jikin ganye. Haka ya raba abin da ya ga dama ya tsara, kuma haka yake gudana. In ya ga dama sai ya cire sababin daga jikin iyayen ya mai da shi wani wuri, kuma sai ya ci gaba da gudanar da abin shi yadda ya ga dama. Da haka shine ya samar da sababin, shine kuma ya halicci sababin, ya ƙaddara komai, ya sanya sababin, ya halicci sababin, kuma ya halicci dukkan halittu gaba ɗaya shi kaɗai. Ba wanda ya tarayya da shi, ba wanda ya taya shi, ba kuma wanda ya riƙe mai wani ɓangare shi ya riƙe wani ɓangare. Iyayen ba su riƙe kowane ɓangare ba na halitta, kuma yadda bishiya ba wani abu da ta riƙe na halitta. Shi ne ya tsara ta, ya ga dama ta tsirar da abin da ta tsirar da ganin damar shi. Duka wannan aikin Allah ne shi kaɗai. Da haka shi ya fi cancanta a riƙe mai haƙƙin shi sama da haƙƙin wani wanda ba shi ba. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukacin sarki yana cewa, afara'aytum ma tumnun. Allah ce ba kwa ganin maniyin da kuke zubowa a cikin mahaifa? Idan kun zuba maniyin, a antum takhluqunahu, ku ne kuke halittar maniyin? Ku ba mataccen ruwa ne kawai kuke zubawa ba, ku ne kuke halittar shi? Am nahnul khaliqun, Allah ce ko mu muke halittar abunmu? Ba wanda yake yin wannan sai Allah. Shi yasa ya tahaddi, afara'aytum ma tumnun, a faɗa muku iya abin da kuke yi kenan. Shine imna'ul mani, zubar maniyin kawai shine iya aikin. Kamar yadda manomi iya abin da zai iya yi kawai ya ɗauki irin ya haƙa ƙasa ya zuba, ya bar shi a ciki. Me zai biyo baya, me zai faru, ba abin da zai iya yi a kai. Shi yasa wanda Allah ya ga dama ta tsiro, wanda bai ga dama ba kuma ta riɓe a ƙasa, ba kuma yadda ya isa yi. To haka shi ma wannan ɗin, afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Ku ne kuke halittar ko mu muke halittar? Ba wanda ya isa ya amsa. Allah kaɗai shine yake yin abin shi, ba wanda ya sanya ake yi. Sai dai wadda ɗan yake cikin mahaifarta ma bata isa ta san me ake yi ba, sai dai kawai ta fara jin motsi a cikin mahaifa, an riga an gama kenan. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Wa qala ta'ala fil amri bi tahqiqi ubudiyyatihi. Haka kuma Allah madaukakin sarki yana faɗa dangane da umarni da yake yi akan cewa a tsaya a cika bauta gare shi shi kadai, kada a haɗa shi da kowa. Wa adamu ta'atul walidaini fil amri bishirki, da kuma umarni da yake yi cewa kada a yi ma iyaye da'a idan sun yi umarni da ai shirka da Allah, duk da girman matsayinsu da darajarsu, amma idan suka ce a taɓa haƙƙin Allah, to kada a yi musu da'a akan wannan haƙƙin. Allah yana cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi, idan sun yi iyakar ƙoƙarinsu su yi mujahada a kanka, ala an tushrika bi, akan ka yi shirka da ni, ma'ana iyayenka sun tirsasa maka, sun matsa maka akan ka yi abin da shirka ne ga Allah, kamar yadda yake faruwa da yawa. A ce sai an je gidan boka akan wata matsala, ya ce ai iyayena ne, na rasa yanda zan yi da su. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai, shirka ne ga Allah. Allah ya ce fala tuti'huma, to kada ka kuskura kai musu da'a duk yadda suka kai. Shi yasa aka kawo lafazin mujahada, Ba ce in suka umarce ka ba, aka ce in suka yi iyakar ƙoƙarinka, su suka yi ta jihadi a kanka, suna iya ƙoƙarin da za su yi a kan ka yi abin da yake shirka ne. Allah ce fala tuti'huma, to kada kai musu da'a. Amma duk da haka Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka mu'amalance su a duniya da kyautatawa. Ko da suna umartarka da shirka din, ba a yadda ka bi kai musu da'a ba, amma kuma ba a yadda kai musu rashin kyautawa ba. Shine wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Da haka wannan shine abin da Allah yake nuna mana na cewa haƙƙin Allah ya fi ƙarfin haƙƙin kowa. Haƙƙin Allah yana sama da kowane haƙƙi. Idan waɗannan suna da wannan babban haƙƙin saboda sababi na zuwanka duniya, to ka tuna kuma wanda shine mahaliccinka, mahaliccin sababin, mahaliccin waɗanda su ma suka zama sababin na samuwarka, shi kuma ka tuna da haƙƙin shi. Thumma tanabbah li hadhihi al-latifa. Bala ya ce sannan ka sake faɗaka da wannan fa'idar allati tadullu ala azimi ihsanihi, wadda take nuni akan girman ihsani na Allah da kyautatawa da Allah yake yi ma bayi, wa hilmihi, da kuma haƙuri da juriya da Allah yake da ita, wa judihi, da kyauta ta Allah, wa karamihi, da karamci na Allah. Ka kalli irin wannan ihsani da haƙuri da juriya da kyauta da karamci da Allah yake da shi fi haqqil walidaini almujahidaini ibnahuma ala shirki, dangane da haƙƙin iyaye guda biyu waɗanda suke tsayawa tsayin daka wurin sun tirsasa ma ɗansa akan yayi shirka da Allah. Shirka fa shine mafi girman zunubi a wurin Allah. Ga wasu sun tsaya suna tirsasa ma ɗansa akan sai yayi shirka, amma mu kalli irin ihsani da karamci na Allah ya yace a mu'amalance su. Duk da wannan abin da suke yi, ba wai su suna yi ba, suna ma tirsasa ma wani sai yayi, amma duk da haka Allah maɗaukacin sarki yake cewa fala tuti'huma, kada kai musu da'a akan wancan saban, amma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka kyautata musu, ka mu'amalance su da kyautatawa a nan duniya. Wannan shine karamci da Allah yake yi da shi, ya nuna mana girman haƙƙin iyayen saboda kasancewarsu sababi, suna da wannan haƙƙin mai girma a wurin Allah. Allah bai ce a tozarta su ba, bai ce a wulaƙanta su ba saboda suna shirka ko suna tirsasa ma mutum akan yayi shirka. Allah ya kira mai wannan wanda ya samu kanshi a wannan halin da cewa ya ci gaba da kyautata musu, ya ci gaba da yi musu ihsani da ma'ruf. Falwalidani yujhidani ibnahuma ala shirki, iyaye ga su suna tirsasa ɗansa akan yin shirka da Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa subhanahu ya'muru al-ibna bi musahabatihi ma fi dunya bil ma'ruf, shi kuma Allah yana umartan ɗan da ya mu'amalance su kyakkyawar mu'amala a nan duniya. Fa subhanahu min rabbin shakur, sarki ya tabbata ga Allah Ubangiji mai godiya ga bayi, karim mai karamci, ra'uf mai tausayi, rahimun mai jin kai. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya sifanti da waɗannan sifofin. Lam yusqit haqqal walidaini, bai zubar da haƙƙin iyaye ba, fil ihsani ilaihima, wurin umarni da a kyautata musu. Min al-ibni, daga ɗansu, bai ce ɗan kada ya kyautata musu ba saboda suna shirka, suna umarni da shirka. Bi mujahadatihima iyyahu ala kufrihi wa shirkihi, duk da ƙoƙarin da suke yi akan ɗan ya kafirce ma Allah, ya yi ma Allah shirka, amma Allah bai ce a watsar da haƙƙinsu ba. Ya ce duk da haka a ci gaba da mu'amalantarsu da kyautatawa. Fama ajhalal insan wa azlamahu, wa ya kai ɗan adam jahilci da kuma zalunci. Ma'ana ɗan adam jahili ne kuma azzalimi ne, bai san waye Allah ba, ya kasa fahimtar wane ne Allahn da yake mu'amala da shi.
Ya kasa sanin irin karamcin Allah da falalar Allah da kuma baiwar Allah ga bayi. Su iyayen ba su san falalar Allah da matsayin Allah ba, su ‘ya'yan ba su san karamcin Allah da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka ɗan adam jahili ne kuma azzalimi ne, innahu kana zaluman jahula, wa ma akrama rabbu wa ahlamahu. Ba kuma wanda ya kai Allah karamci, ba wanda ya kai Allah haƙuri da juriya. Ana tirsasawa a kafirce mai, ai mai shirka, yana saukar da umarni a yi ɗa'a, a yi biyayya. Wane irin karamci ne wannan? Wane irin haƙuri ne wannan? Wane irin juriya ne wannan? Ba wanda zai yi wannan aikin in ba Allah ba. Daka duk wanda bai san Allah ba, ƙololuwar jahilci ta tabbata a kan shi. Ƙarshen jahilci ne a ce baka san waye Allah ba. Daka Allah Maɗaukakin sarki haƙƙin shi yana da girma akan bawa sama da kowane haƙƙi. Daka mu fahimci girman haƙƙi na iyaye wanda dukkan halittu suka yi ittifaƙi a kan shi, saboda su ne sababin zuwan duniya. To kuma mu kalli girman haƙƙin Allah wanda shine mahaliccin da ya halicci halittun gaba ɗaya. Shi kuma ya ya kamata mu ga haƙƙin shi, ya ya kamata mu sauke haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan haƙƙi ne mai girma, da haka wannan nasiha ko ta faɗakarwa ta biyu, faɗakarwa ce wadda take mai daraja, mai girman gaske. Shi yasa a faɗakarwa ta gaba ta uku, malam zai kawo mana bayani akan ya ya kamata mu mu'amalanci Allah ɗin subhanahu wata'ala, ya ya kamata mu tsayu wurin sauke haƙƙin Allah da yake kanmu iyakar iyawa, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Saboda da wannan ne za a sauke nauyi, wani ɓangare na nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana na haƙƙoƙin shi a kanmu. Haka za mu tsaya akan wannan gaɓar. Darasi mai zuwa za mu tashi insha Allahu ta'ala akan wasiya ta uku. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abubuwan da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, waɗanda muka yi daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.